To fa, mai kuɗin duk duniya wato Elon Musk yana nan yana tafka asara da duk duniya fa wani mai kuɗi bai taɓa tafka asara makamancin ta ba. Wannan ya biyo bayan yadda mutane suke ta faman bin kamfanonuwansa na Tesla suna ƙoƙƙona su. Nan kamfanin shi ne na Tesla a France, nan kamfanonuwa ne mabambanta a ƙasar America. Nan da kuke gani kamfaninsa ne na Tesla fa aka je aka samu wasu suka je suka bankama motocin wuta, kamar da suna faman balbalewa da wuta. Daga jiya zuwa yau fa, a cikin awa 24 Elon Musk ya yi asarar dala biliyan 22.8. Idan kuma ka daga January zuwa yanzu, Elon Musk ya yi asarar dala biliyan 148. A farkon January kun ga arzikin shi nan dala 433. Amma a yau ɗin nan ga iyaka inda arzikin shi ke yana dala biliyan 321. To ba tambayar da kowa zai shine, me yasa arzikin sa yake, me yasa yake asarar arzikin shi? Amsa kai tsaye ce nan siyasar da ya shiga ne nan. A Germany kaɗai Tesla, siyar da Tesla sai da ya dropping da 70%. Wanda mutane da suka fara mai da Tesla fa zuwa kamfanin da suka siyo ta, wasu kuma suna cewa "I bought Tesla before Elon Musk went crazy." Ma'ana na siyo Tesla ne tun kafin Elon Musk ya haukace. Kai, sticker ma har sai da ita ma ake amma Amazon fa, wai sticker na sai Tesla kafin Elon Musk ya haukace. Kuma ɗazu nan shi ma ya post ne a Twitter ɗin shi fa da cewa fa wai yana bin bayan Donald Trump, sannan kuma wai nan da shekara 2 Tesla ta yi doubling ɗin production ɗinta, sai duk ana ƙona masa waje fa, mutane fa suna cewa fa nan da shekara 2 fa zai dawo fa. Kuma babban abin tambaya na ce, shin kuna ganin cewa abin da ake wa Elon Musk ya jawo kansa, ma'ana abin da ake masa canje shi, ko kuwa me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace. Wannan shi cikakken bidiyon yadda 'yan kwana-kwana suke kashe wutar da ake zargin wasu je sun balbala a kamfanin shi ɗaya da ke ƙasar America. Kamar da na gaya muku, ai kamfanonin shi na Europe ma da sauran ƙasashe fa duk ana faman zuwa ana gyaggyara su, ana ƙoƙƙona su ta ko'ina. Kuma ya abin da ya faru dai, mutane suna yana shiga siyasa ne. Alal misali, ko a Germany ya ce a zaɓi kaza, ko yana shigowa siyasar ƙasar mutane ya ce kaza za su yi. Kuma da a ƙasar America kun san shi yana bin Donald Trump, kuma Donald Trump ba kowa ne zaɓe shi a ƙasar America ba. Kuma kun san Donald Trump yana fama caccanja abubuwa yanzu. Shine wannan abubuwan da ke faruwa a Ukraine ɗin nan, kuma Elon Musk yana bin bayan shi. To dai abubuwan dai siyasa dai kace-kace, gashi kuma yana shirin siya Canada, ana faman faɗa da shi ma ƙasar America, shi ma kuma Elon Musk yana bin baya. In ƙasar America yanzu ana shirin banje-banje da ƙasar Canada yanzu, maƙota da maƙota ta. Gashi kuma nan daman Turai tuni sun ja baya, sun juya wa America baya, su ma suna shirin kan hanya akan dai Ukraine da Rasha. Sannan kai abubuwa dai suna ta faman faruwa. So ya abin da ya gaskiya ba abu guda ɗaya ne ya faru ba, domin siyasar duniya ce ta ƙullara ta wani jujjuya, ta wani juyi ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. To shi kuma Elon Musk yana bin bayan duk abin da Trump ya yi, baya ganin laifin Donald Trump. Kuma idan ba ku manta ma da aka yi abin da Zelensky, ake tambayar Zelensky me yasa ya sako kayan ba bai saka suit bai zo shi White House, wato wajen Donald Trump a meeting. Bacin shi kuma Elon Musk shiga yake wajen da ƙananan kayan shi har da pickup. Kai, abu dai ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Allah dai ya samu dace.